Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagora Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labari, Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. To sai mu ce Allah ya ji ƙansa ya kuma yi masa gafara da dukkanin 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda jan murfin motar shi yayi ya rufe tare da fashewa da dariya. Ina tsaye a gurin har ya fita yana ɗaga min hannu. Na ji daɗin daidaitawa ta da dakta, ina da yaƙinin zai sanya ni farin cikin da na rasa. Kuma ina jin haka a raina, sai dai ina shiga zulumi idan na tuna meye zai faru gaba. Garin Oman. Sam ya rage walwala, dama kuma ba ɗabi'ar shi ba, kusan tun da Safina ta tafi da yaran yake jin ba daɗi. Duk da yana kiran shi ta iPad yana kallon su. Babban abin da ya ɗaga mishi hankali hango ta da ya yi tana shayar da yaran da wani rigar baccinta light blue. Bai san lokacin da ya kashe tap ɗin ba saboda yanayin da yake ciki. Ga wani ciwon mara da yake damun shi a duk lokacin da ya tuna ta. Sai marar shi ya murɗa. A yanzun haka kwanciyan yake ya yi rubda ciki, hannun shi yana dafe da marar shi. Ga azabar da take mishi sai juyar da kanshi yake. Da sallama Natasha ta shigo sanye da doguwar rigarta a baya. Ganin yana kwance ƙugun shi ɗaure da tawul, zare rigarta ta yi ta haura gadon. Daga ita sai bikini. Tun da ya dawo take mai ta lasar zumarsa, amma ɗan butar uwa sai wahalar da ita yake. Saukar min a gado. Idan kika kuskura na ƙara ganin ki cikin ɗakina sai na ɓatar da ke. Kuka ta saka wiwi, jikinta har rawa yake. Don Allah ka rufa min asiri ka yi. Miƙewa ya tare da ɗaukar tawul ɗin zai shiga banɗaki, ai kuwa ta bi shi da gudu tare da rungume shi ta baya tare da goga mishi ƙirjinta, amma mara mutuncin nan ko a jikinsa. Sai ma ƙwace jikin shi da ya yi abin shi. Ai kuwa ta bi shi an banɗaki, amma fir ya ƙi biye mata, asali ma rufe idanun shi duk abin da za ta yi ta mishi. Dole haka ta fita tana kukan baƙin ciki da damuwa. Ta zauna a ɗakin har ya gama abin da zai yi ya fito. Kallon ta yi tare da kallon ƙofa, miƙewa ta yi ta fita don ta ga ruwan bala'i a fuskar shi. Cikin rufawa kai asiri ta fice. Zaune nake ina ta faman gyara gashin Ani, sai cizon lips ɗina nake tare da ture shi gaba. Ga shi na sha wata ƙatuwar rigar sanyi. Don mu nan Abuja mun fara tunkarar damina ne, kuma tun asuba ake mana ruwan sama. Gari ya yi mugun sanyi da daɗi. Rigar saƙin ƙasar Bangladesh, saƙar ulu ce, tana da matuƙar kyau. Don har igiya gare ta wanda za ka iya ɗaurewa ta gefe. Zan iya cewa suit don yanayin rigar kenan. Ta sako har gwiwa, haka ma hannuwanta dogaye ne, wuyarta kuwa a rufe take. Ƙaramin veil na saka a kaina, ƙananun kalabar da Batul ta min yana reto. Na nutsu sai tone bakina nake, wai ni nan kitso zan gwada musu. Sau uku ina yi amma tsabar laushin gashin da santsi warwarewa yake. Yatsuna fuska na yi sannan na ɗan yi murmushi saboda tuno wani hikima. Abin dariya, sai da na gama kitsewa sai ya warware. Raurau da idanu, "Beauty, ki haƙura da kitson nan mana. Na jima a tsaye fa." Ajiye matsefin na yi tare da harɗe hannuna a ƙirji ina masa wani duba. Kaɗa kanshi ya cikin neman rigima ta ya ce, "Beauty, ina magana da ke amma na san kina jin abin da zan yi za ki daina kula ni. Ƙarshe ma ki ce kar a ƙara bari na na shigo gidan nan." Ƙura mishi ido na yi, zuciyata na bugawa, na kalle shi a nutse na ga babu alamar wasa. Tattaro hankalina na yi gare shi cikin zaƙuwa na ce, "Ina jin ka." Shiru ya yi tare da tsare shi da idanuna ina jiran abin da zai ce. "Beauty, ina son zan yi aure ne, in ya so daga." Ɗaga yatsana na yi tare da nuna mishi hanya, zuba min ido ya yi ganin babu wasa a fuskana. Ya sa shi fashewa da dariya ya ce, "Beauty, kishi ko? Ki rage don Allah ko don gaba. Sannan yaran nan a bar su haka kar a ji musu ciwo." Fulo na ɗauka na ƙwala mishi cikin jin haushi na ce, "Wallahi ka kuma zuwa min da maganar aure za ka yi sai kin yi me? Sai na cinye ka ɗanye." Ƙasa ya yi da murya sannan ya ce, "Ranar nan ma ai kin cinye min bakina, yau ma da kin cinye ni ma ba zan yi mamaki ba. Sai dai ka yi shiru kar wani ya ji ka a samu matsala." Waigawa ne don kar wani ya ji mu, ƙasa da murya ne cikin jin haushi na ce, "Wai me haka ne? Idan Ummina ta ji wallahi za ta ji ba daɗi. Please mu bar Hakan ko don kare kimar mu a idanun ahalinmu. To na ji, yaushe za ki biya ni sumbata ta? Kau da kaina na yi ina leƙa ƙofar ɗakin. Ina juyo da fuska na sai akan nashi, cike da mamaki da al'ajabi nake kallon cikin idanun shi. Ina son zare bakina na kasa, lumshe idanuna na yi tare da ture shi, na ɗauki Ani da sauri muka bar falon. Dariya ya yi shi ma ya fita a gidan. Ina saka ta na fito a hankali, na ga baya nan, na ɗauki Ami na yi zuwa ciki. Haka rayuwarmu take tafiya da daɗi ba daɗi, ga ƙarin ƙalubale ta ko'ina. Ƙasar Jordan. Aka wayi gari da mugun labari na samun gawar shugaban ƙabilar Banu Hussein, Shugaba Adnan, an mishi kisan gilla tare da wuƙa mai alamar tambarin masarautar Jordan. Take muhawara ya zafafa wanda ya ja aka shiga sa'insa tsakanin ƙabilun Banu Hashim. Wannan al'amarin ba ƙaramin tada hankalin kowa ya ba, don ta kai sau uku ana kawo harin ɗaukar fansa a ƙofar shiga masarautar. Duk wani mai faɗa a ji na masarautar sun yi shiru, can Abu Zarrin ya gyara murya cikin nutsuwa ya ce, kisan da aka yi da wuƙar masarauta, kuma an tabbatar da cewa a cikin masarautar nan aka yi kisan sannan aka fita da shi waje, na ɗaya kenan. Sannan an tabbatar da Adnan ya shigo masarautar nan kafin ya mutu, inda ya nemi iso ga Okshi, biyu kenan. Sannan shugaban ƙabilar Banu Nazir shi ma ya zo cikin masarautar nan. Idan na fahimta akwai wani abu da ake ƙoƙarin rufe mana, amma bincike zai fidda komai. Abu Zarrin, me kake nufi da ni? Zargina kake ƙoƙarin yi? I Okushi, tabbatarwa zan yi. Ya ba shi amsa fuskar shi ɗauke da murmushi. Shigowar askarawa cikin fadar Abu Zarri ya nuna musu Okushi da ke kujerun guragu. Shigowar askarawa cikin fadar Abu Zarrin ya nuna musu Okushi da ke kujerar guragu ya sa kowa na fadar miƙewa. Ni za ka wulaƙanta, Abu Zarrin? Cewar Okshi. Aiki ne ya biyo ta kanka, ɗan uwana, kuma idan da gaskiyarka babu wanda zai riƙe ka. Idan kuma ba ka da gaskiya, to ko karen cikin masarautar nan ba shi da ikon kare ka. Hawayen baƙin ciki ne ya zuba daga idanun Okshi ya ce, nan da mintuna 40 za ka ji an yi belina. Magajin waccan kujerar ya kusan bayyana. Tsohuwar matar Sarki Abdullahi Malika. Ɗanta Bilal wanda yake ɗan uwa ga Ashraf yana gab da isowa kujerar shi. Mulkin Jordan za ta dawo mun. Ɓoyayyen sarki ya kusan bayyana, duk sai kun faɗi gaskiyarku. Tura shi suka yi tare da ingiza ƙeyar shi, lokacin fada ya ɗauki hayaniya, waye Bilal? Kafin wani lokaci al'amarin ya sake zafafa inda suka yi ta bincike. Shiru Abu Zarrin ya yi kafin ya ƙwalla ƙara ya ce ba zai taɓa saɓuwa ba. Yahudawa ba za su mulki daular Musulunci ba. Ƙasar Oman. Shiru ya yi yana juya cokalin hannun shi, muryar da ba zai taɓa mantawa ba ya ji. Cike da mamaki ya ɗago kanshi yana kallon shi. Ganiyu? Ya furta sunan shi a can ƙasan maƙoshinsa. Shigowa ya yi shi kuwa Ashraf ya miƙe zai bar falon. Ya yi maza ya durƙusa a gaban shi tare da zare takobin da yake gefen ƙugun shi ya miƙa mishi. Da hannu biyu cikin ƙasƙantar da kanshi ya ce, raina fansa ga zuri'arku baki ɗaya. Domin goge cin amanar da na yi maka shugabana, takobin nan ka sare kaina ya bar gangar jikina, shi ne hukuncina. Amma kafin nan, ka saurare ni ko sau ɗaya ne. Raɓa gefen shi ya zai wuce, Gani ya ɗaga murya ya ce, sadaukar da ahalina na yi kafin na iya cin amanarka. Sun ƙona min kowa sai Rubina, ita kaɗai ce gare ni. Ba ni da kowa sai kai da sarauniya da kuma mahaifiyarka. Idan ka kore ni ba ni da inda zan zauna, shugabana ka amshi yafiyata. Juyawa Ashraf ya yi ya zo ya ɗaga shi, sai da ya zo bakin ƙofa ya tura shi waje. Don Allah kar ka kore ni, ka bar ni na ci gaba da zama da kai mai gidana. Banza da shi Ashraf ya yi, jikin shi na ƙara sanyi yana goge ƙwallar shi. Wayar shi ya zaro ya shiga neman namba. Bai da zaɓin da ya wuce ya gaya wa Sarauniya Safina ko za ta taimaka mishi. Duk da bai da yaƙinin zai same ta. Yana gwada kiranta kuwa sai ya shiga cikin tashin hankali ya gaya mata komai, sannan ya yi mata godiya. Yana shiga ɗakin shi dunƙule hannun shi ya yi tare da zabgawa bango naushi. Sai da ya ji ƙashin hannun shi ya yi ƙara. Jin ƙarar wayar shi ya yi cikin ɓacin rai ya ɗaga, tunda ya manna a kunne ya yi shiru. Bai zama dole ka yafe mishi ba, sai ka duba kafin ya ci amanarka. Meye ka tsare mishi? Shin ahalin shi suna cikin kariya da nutsuwa kamar yadda kai yake baka kariya? Yana cikin wadata da ƙasƙanci? A duk lokacin da yardaddunmu suka ci amanarmu, abin da za mu duba ba komai ba ne me ya sa wane ya cutar da ni, ta ina na tauye shi? Idan na samu ba ka tsare mishi abin da ya dace ba, to tabbas kai ne silar sa shi aikata haka. Idan kuma don raɗin kanshi ne, Baya ƙaunar ka, sannan saboda ya ƙi amincewa aka yi garkuwa da ahalinsa. Saboda kar ya zame musu matsala suka kashe mishi kowa sai matarsa. Ka yi tunani da kyau. Miƙewa ya yi tare da bin wayar da ido, shiru ya yi sannan ya maida wayar kunnen shi. Ya ci gaba da cewa, ba Safinatu ba ce, Umminta ce. Kai shugaba ne, ka yi ƙoƙarin kyautata alaƙarka da kowa sai a zauna lafiya. Kuma al'umma su yi farin ciki da tsarin mulkinka. Amma tun daga gida baka shimfiɗa adalci ba, to tabbas ba za ka iya jagorancin mutane masu ɗimbin yawa ba. Sai an jima, ka gaida mamarka. Shiru ya yi jikin shi a mace, miƙewa ya zo ƙofar falo ya buɗe. Takawa ya har gaban Ganiyu kamar ba zai mishi komai ba. Ai kuwa ya tsinka shi da mari sannan ya rungume shi tsaf ya ce, kai ba bawana ba ne, kai abokina ne kuma ɗan uwana. Sosai suka rungume juna cike da farin ciki. Ganiyu ya ce, na gode shugaba. Kana son mu yi faɗa? Ashraf, ni yanzu ba kowa ba ne, kamar sauran mutane nake. Waye Bilal? Ka faɗa min ko kuma na kashe kowa don har ofishin askarawan zan biyo ka. Murmushi Okshi ya yi masa sannan ya ce, dama lokacin da nake jira kenan, kuma ya zo, kai ma ba za ka taɓa sha ba. Duk wanda ya kalli waccan kujerar tabbas mutuwa ce sakayyarsa. Ka gudu don tsira da ranka. Abu Zarrin, ka sanya zukatarmu cikin damuwa. Wace ce Malika? Waye kuma Bilal? Miƙewa Abu Zarrin ya yi ƙwalla na zubo mishi, haƙiƙa mun yi kuskuren barin Ashraf ya ajiye mulki. Babban tashin hankalin zuwan Bilal da Malika tamkar shigowar Yahudawa ne cikin wannan masarautar. Kuskuren ba na kowa ba ne sai na Ukshi. Garin Oman, ranka shi daɗe, Jordan fa ya rikice sosai. Abubuwa da dama suna faruwa, ko za ka koma ne can? Latsa wayar hannun shi yake cikin kwanciyar hankali kamar ba da shi Ganiyu yake ba. Ƙyale shi Ganiyu, ni ma ba na son komawar shi can ɗin. Gwara ya zauna a nan kusa da ni, ina jin motsinsa, in ji Nanna. Da wutsiyar ido ya kalle ta ganin haƙiƙanin gaskiyar abin da ta faɗa. Wato ita don kanta ta riƙe shi, bayan ta raba shi da wani gibi na rayuwarsa. Yaransa su ne farin cikin rayuwarsa, cikar burinsa. Amma haka ta rintse ido ta masa katanga mai tsayi da rata. Ajiyar zuciya ya sauke zuciyar cike da kewar yaran shi da ita waccan matsoraciyar. Ƙaramin murmushin gefen baki ya yi sannan ya kwantar da kanshi a jikin kujera tare da lumshe idanun shi. Sautin takalman Natasha ya ji. Lokaci guda ya lumshe idanun shi, sam baya ƙaunar ganinta. Ta addabi rayuwarsa, ta takura masa, ya rasa yadda zai da ita. Zama ta yi a kusa da Nanna tana kallon shi kamar mayya, idanunta na kan ɗan ƙaramin lips ɗinsa wanda yake kewaye da gargasa. Jin alamun ana kallon shi ya sa shi buɗe idanun shi sai a kanta. Fari ta yi masa da ido tare da lashe bakinta, miƙewa cikin mugunta ya ce, Gani, kar ka bar kowa ya shigo min ɗaki. Ai kuwa ta ji haushi ba kaɗan ba. Ɓata rai ta yi tana jin zafin gani. Nigeria. Yau yarana suka cika shekara guda don suna takawa, shi ya sa aka shirya musu birthday party. Allah ya gani ba na son partyn nan, wai ma a cikin gidanmu za a yi. Shi ya sa na samu nutsuwa. Zan iya cewa tun da muka dawo babu abin da kuma ya faru. Amma na san ba haka kawai Anim ya yi shiru ba. Kusan sati ɗaya da na gaya wa Nanna za a yi musu shagalin ƙarin shekara, har ta yi min alƙawarin za ta zo. To muna ta zuba ido ba mu ganta ba. Zan iya cewa tun da aka saka ranar fati nake jin ba daɗi. Wata zuciyar na kwaɓata da na bari kar mu yi, wata kuma na nuna min na yi. Ƙarshe dai na tsayar da ra'ayi guri ɗaya kuma zan yi. Jikina a mace na fito wanka, ƙarar da wayata ta yi zan ɗauka na ji ana ihun zuwan baƙi. A gurguje na saka kayana na fito turus, na yi sakamakon abin da idanuna ya gane min. Duk da yawan mutanen da ke falon bai hana ni hango kamilalliyar fuskar shi mai cike da tsantsar izza da mulki ba. Ɓuya na yi a bayan wata mata, a hankali na furta sunan shi, Sultan Ashraf. Kamar wanda ya ji haka ya ɗago kanshi yana rarraba shi, da sauri na sulale zuwa ɗakin Ummi. Ƙirjina na bugawa. Ƙara wayata ta kuma, na ɗauka idanuna a rufe na ce, waye? Sanin ko ni waye ba zai amfanar da ke komai ba, sai ƙara shiga tashin hankali. Kin zata za ki sha? Hmm. Kafin nan ki fara duba taurari guda biyun nan naki. ‘Ya'yan Larabawa da kyau suke, ga gashi, ga su sun girma sosai kamar ba 'yan shekara guda ba. Da alamu zan biya bashin gabata a kansu, don na ga za su iya ɗauka ta. Wayyo Allah na Anim, ka rufa min asiri. Kar ka musu komai, ni na amince zan baka kaina hatta rayuwata. Yanzun na ji batu. Kar ki kuskura wani ya san da haka. Idan kina son su rayu cikin farin ciki, to ki fito yanzu. Idan kika kuskura wani ya san inda za ki, wallahi sai na kashe yaranki bayan na gama lalata musu rayuwa. To shi kenan, zan zo.
Don Allah kar ka musu komi. Kashe kiran yayi, da sauri na miƙe tare da zarar key ɗin motar Khalil na fito. Falon sai gaishe-gaishe ake. Ban bi ta kansu ba na fita. Bin baya na yi da ido, lokaci guda ya ji ya rasa natsuwarsa don tun da ya zo bai sa 'yan biyunsa a ido ba. A zafafe ya miƙe ba tare da ya ce komai ba. Yana fitowa ya maƙala abu a kunnensa sannan ya matsa smartphone ɗin hannun shi. Ku bi diddigin layinta. Tuƙi nake kamar mahaukaciya. Ga wayata da take ruri, ɗauka na yi cikin tashin hankali na ji muryar Ani tana kuka tare da kiran Didi, Anim. Na daka mishi tsawa cikin kuka na ce, ba na ce maka zan zo ba, kar ka taɓa wa Sultan yaran shi don ya fi ka hauka da bala'i. In dai ni ce zan zo ka yi yadda kake so, amma kar ka ɗauki wani mataki a kan yaran. Don ubansu mayunwacin zaki ne wanda ba ya rasa abin da zai ci a cikin dawa. Barazana kike mun? Ko tsorata ni? Yanzun yarana za su nuna miki ko ni waye. Kafin na ba shi amsa sai ji na yi an doki motana sai da na hantsila baki ɗaya. Dariya yake sosai, sau uku na hantsila take motar ta kama hayaƙi. Mutane suka firfito daga cikin motarsu, masu babura suka sauka tare da ƙoƙarin ciro ni a mota. Ana ciro ni wani ya nuna musu motar shi har da takardar shaidar aiki. Da haka suka bar shi ya ɗauke ni, ya kuwa cilla a guje. Komawa ciki ya yana kallon kowa a hankali ya ce, ina yarana suke? Nan kowa ya shiga dube-dube tare da cewa ba dai fitar Safina wani abu ya sami yaran ba ne, in ji Ummi ta faɗa. Murmushi ya lokacin da ya lura da duk mutanen gidan babu abin da ya dame su. Sannan ya gyara zama yana kallon yadda duk suka ruɗe cikin lokaci ƙalilan. Sunkuyar da kanshi ya kamar baya cikin damuwa. Me yasa suka sace min yarana? Me yasa ba su sace uwarsu ba? Me yasa sai yarana? Na ɗebo jiki da farin ciki zan ga sanyin idanuna, ashe baƙin ciki zan tadda. Ba ku damu da su ba sai kanku kawai. Miƙewa ya daidai kira ya shigo masa. Za ku iya nema min zama da jakadar Oman na nan ƙasar, amma dole sai na nemo. Dafe goshinsa ya yi kamar wanda yake tunani, waye mai Toyota Camry? A tare suka ce Mami. Shiru yana neman ƙarin bayani Nana ta ce, matar Badar ce kuma dama akwai rashin jituwa a tsakaninsu da Safinatu. Tabbas ita ta kwashi yara. A hargitse Abba ya ce, ta yaya ka ganta? Kamar ba zai magana ba ya kau da kai sannan ya fara cewa, muna shigowa na ga fitarta yaran suna ɗaga hannunsu amma ana zaunar da su. Tsakanin Ummi da Abba tsere-tsere suke zuwa ɗakin Mami wacce take barcinta cikin salama da nutsuwa. Suna shiga suka rufe ta da duka. Abba har da finciko da suka wurgo ta ƙasa tare da mata dukar kawo wuƙa da ƙyar aka ƙwace ta. Wallahi ki fito min da jikokina ko kuma ki mutu, don wallahi kin taɓo abin da ya dame ki. Cikin kuka ta ce, Alhaji me ya faru? Wallahi ban san me ke faruwa ba. Wasu jikokinka zan fito maka da su. Ina kika kai Maryam da Asma'u? Ya jefa mata tambaya tare da zabura zai turmushe ta. Da gudu ta yi bayan Dudu tana cewa wallahi tallahi billahi azim ban taɓa maka jikokinka ba. Asali ma yau ba ni da lafiya ko waje ban fita ba. Ka yarda da ni. Cirko-cirko suka yi kowa zuciyarsa kamar za ta yi waje. Da gudu Dudu ya fita har waje, daidai bakin gate ya samu babu kowa. Ga motar Mami a fake. Leƙa ɗakin mai gadi ya yi. A tsorace ya yi baya kamar zai faɗi sai da Khalil ya riƙe shi. Sulalewa ya yi a gurin. Sun mishi yankan rago. Cikin lokaci ƙalilan al'amarin ɗaukar yaran ya zafafa domin kuwa bayan an samu gawar mai gadi sai Zakari direba wanda aka sanya shi cikin bayan motar gidan aka rufe. 'Yan sanda sun karɓi kes ɗin yayin da Ashraf ya zuba musu ido don ya ƙi magana. Da 'yan sanda suka dame shi tashi ya yi ya bar musu gurin tare da amsar key ɗin mota zai fita. Nanna ta riƙe shi, don Allah kar ka tafi su maka wani abu, kai ɗaya gare ni. Fauce hannun shi ya cikin ɓacin rai ya ce ya isa haka, ki ƙyale ni. Dan na miki biyayya na zauna, na kuma bar mata yarana, amma sam ba ki fahimci kawaicin da na yi ba. Ai ko mutuwa zan yi sai na dawo da yarana, amma ba makawa zan tafi. Tunda ta iya sadaukar da kanta domin ke, ta kuma rasa ƙimarta sabida ke, Nanna ke uwa ce. Amma na san Ummi da ta yi kuka da baƙin cikin abin da ya sami ‘yarta sabida ke. Ba za ta gaya miki ba ne sabida ƙaunar da suke miki, ke da kanki kika ce har korar kare mahaifinta ya mata a cikin unguwar. Amma yau domin ita da yarana kike ƙoƙarin dakatar da ni? Ba zan taɓa dakatuwa ba. Ko da kuwa ita suka ɗauka zan fita neman ta, sabida neman na samu kusanci da ke. Saura ƙiris a yanke mata hukuncin kisa, duk abin da zan mata ba zan taɓa biyan ta ba. Ganiyu mu je. Fita ya shi da Ganiyu suna fita wata Jaguar tana fakin a gabansu.
Shiga suka yi aka miƙa mishi laptop. Yallaɓai, mun bi diddigin kiran maharin ya ɓoye, sai dai ita ɗin ta yi hatsari kuma. Yadda ya kafe shi da idanu ya sa shi haɗiye maganar saboda wani ja da idanuwansa suka yi. Ga wasu jijiyoyi da suka taso raɗa-raɗa a goshinsa da hannunsa. Zufa ke karyo mishi ya ce, ina jin ka to. Gaskiya mun bi layin ta yana inda ta yi hatsarin. To da ke tun daga fitar ta har ta yi hatsarin muna biye da ita. Ga inda muka samu aka yi da motar da aka ɗauke ta. Ruwan sanyi ƙalau aka watsa min wanda ya sa ni sauke ajiyar zuciya mai mugun ƙarfi tare da sunkuyar da kaina. Didi, ɗago kaina ne na gan su tuɓe daga su sai famfas suna miƙo min hannunsu. Ganin an ɗaure ni a kan kujera ya sa ni fashewa da kuka. Anim, ni ce na maka laifi ba yarana ba. Ka ɗauki kowane irin mataki a kaina, su ba su san komi ba. To, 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 na fahimci za ki iya ba da rayuwarki a kan waɗannan shegun. Haka ma ya yi, don ni ma na ji daɗin haka. To amma a kan idonsu zan ji daɗina da uwarsu. Ya faɗa yana fashewa da dariya. Girgiza kaina na cikin kuka na ce, Anim, kar ka tozarta ni a gaban yarana. Don haka zai zauna a cikin ƙwaƙwalwarsu. Don Allah ka sirranta mutuncina, kar ka zubar min da ƙimata a idanunsu. Murmushi ya cikin tsabar mugunta ya ce, to shi kenan, idan na yi da su fa?
Hawaye ne ke zuba daga idanuna yana sauka bibbiyu bibbiyu. To, ka zo ka yi da ni a kan idanunsu. Idan ka gama ka kashe ni ka yi tafiyarka. Allah ya sani ni ba mazinaciya ba ce, duk abin da ya faru da ni zan iya cewa zanen ƙaddarata wadda ba zan taɓa tsallake shi ba. Sai na fuskanci ƙalubale. Iya haɗuwar mu na so ka, ko da na ƙi ka ban yi hakan don cizguna maka ba. Amma kai ka maida hakan wata fuska na daban. Har yau ban taɓa cewa iyayena kai ne ka sace ni ba, sai da ka faɗa da bakinka. Anim, idan kwanciya da ni shi zai kashe maka wutar ƙiyayya, zo ka yi yadda kake so da ni. Daga mahaifinsu babu wanda na kuma haɗa shimfiɗa da shi sai kai, zo ka ɗauki abin da ka rasa. Zuwa ya cikin zafin rai ya kifa min mari wanda ya sa hancina da bakina fashewa. Ni ne na tura Hidaya ta ɗauko min yaranki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.